Zama na biyu, tafsirin Kur'ani na watan azumin Ramadan, hijira 1441, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Mun koro bayani game da tafsirin Kur'ani. Kafin mu shiga tafsirin ayoyi, wannan muƙaddima wani abu ne wanda muka san shi a matsayin tilas, domin mu san abubuwan da suke kewaye da tafsirin Kur'ani. A yau muna so mu taɓa matsaloli kamar haka. Na farko, hujja ta ma'anonin Kur'ani tabbatacciya ce, cewa dukkan waɗannan ma'anoni da muke gani a cikin Kur'ani, kalmominsa, jimlolinsa hujja ce, sai dai hujja ce a matsayinta na bayani na luga. A wannan matsayi tana bayanin halin abin da mai magana yake so ya tabbatar a cikin magana ta bai ɗaya a cikin al'umma, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da bayi, yana magana da su da yare wanda suke iya fahimta ne, su akan kansu sun sani kuma suna ganewa. Sai dai kamar yadda yake ya hau kan bayi su fahimta a zamaninsu, hakanan ya hau kansu su gane cewa yare na sassaɓawa da sassaɓawar zamani. Idan akwai wata jumla ko wata kalma da ma'anarta ta canja sakamakon canjin zamuna daban-daban da ɗan adam ya samu kansa, to ma'auni yana koma zuwa ga ma'anar farko. Za mu ce a lokacin da Kur'ani ya sauka, wannan kalma mai take nufi, wannan jimla mai take nufi? Idan Laraba suna magana da wannan jimla, mai suke nufi? Idan Balarabe ya ce yau mai kashafa an saƙin ko kuma istawa alal arsh, me yake nufi a wancan zamani? Wannan muhimmi ne musan wannan. Don haka anan fassara ta luga ba za ta iya inganta ba sai a cikin kewayen ma'ana ta bai ɗaya da maganar Larabawa take nuni zuwa gare ta, ma'ana ce ta haƙiƙan ma'ana ko kuma ma'ana ce ta majaz, ta aro. Wannan muhimmi ne sosai a san wannan. Sannan kuma wannan ma'ana ɗin ta wancan zamani ko ta wannan zamani, wannan ma muhimmi ne sosai. Amma har ila yau aiki bai ƙare ba. Bayan gano ma'ana, sannan kuma dole a san cewa wannan ma'ana ɗin me take nufi, me misdak ɗinta. To wajen neman misdaƙinta, a nan ne fa za mu duba mu ga lallai menene Ubangiji Subhanahu wata'ala yake nufi, menene manzon sa yake nufi. Idan muka ce mu ne za mu nemi misdaƙinta da kanmu mu ɗabbaƙa shi kan wannan ma'ana, to za mu yi tafsirin Kur'ani da ra'ayi, kuma wanda ya yi tafsirin Kur'ani da ra'ayi, wasu ruwayi suna cewa ya tanadi wajen zamansa a wuta, kamar yadda yake a cikin ruwayi masu yawan gaske wanda suke haramta tafsirin Kur'ani da ra'ayi. Babban jarraba da aka samu shine sautari masu tafsiri sun zaɓi yin wannan aiki wanda yake mai haɗarin gaske. A wajen neman misdaƙin nan, sai dai mu sani misdaƙi yana da faɗi sosai. Akwai misdaƙi da aka shakhasa shi shakhsi, akwai misdaƙi umumi. Wannan misdaƙi umumi a kowane zamani yana da nasa. Misali zan bamu misdaƙin Ahlul Bait da manzon Allah ya ayyana misdaƙinsa, ga sunan guda huɗu haddashi na biyar.
Sannan kuma ruwayoyi daga Ahlul Bait suka wasa'a, suka shigar da tara daga zuriyar Imam Hussein. Wannan an ayyana shi, an haddada shi, an iyakance shi har alkiyama ta tashi, ba wanda zai iya shiga cikin wannan madmuni na Ahlul Bait da wannan ma'ana ta istilahin shari'a sai wa'annan su 14, manzon Allah da ‘yarsa da wasiyansa 12. Amma wani lokaci misdaƙin shakhasa shi shari'a ta ba da shi a hannun urf. Wasu sun yi saɓani, a nan ne akan yi saɓani, shin urf shi ne zai shakhasa shi ko shari'a ta iyakance shi? Misalin aka ce khuz min amwalihim, a babin zakka ka karɓa daga dukiyoyinsu, sai zamanto manzon Allah ko wasiyinsa daga Ahlul Bait ya ayyana misdakin zakka, ya ce ga zakka ana yin ta akan abu kaza da abu kaza da abu kaza. Sai muka samu wani zamani an samu misdakin mal ya faɗaɗa, dukiya ta wuce hakan, tana da yawa sosai fiye da wannan abubuwa da ka ayyana. Shin zakka ta hau kan wannan mal ɗin a wannan zamani ko kuwa? Wasu na ganin cewa ainihin mal misdakin da aka ayyana ya wadatar, wasu malami suna ganin a'a, Ƙur'ani a nan mal abin da ya sa masumi ya ayyana ta a zamaninsa da kaza, saboda wannan shine misdaƙin mal, shine dukiya. Amma a yanzu abin da ake ce dukiya ya faɗaɗa, ya yawaita. Za a samu misali mutum yana da gona da kamfanin tumatiri, wannan ana ce masa dukiya. To shin idan ba a dukiyar tumatiri ba a yi mata zakka a wancan zamani, shin a wannan zamanin tun da mal ce za a wasu a yi mata zakka ko kuwa? Ko kuwa haddada mal da iyakacin misdaƙin mal a wancan zamani shikenan ya wadatar? Wannan bahasosi ne muhimmai a hannun malamai. Manhaj ɗin mutum to manhaj ɗin tafsirinsa ga Kur'ani. Wannan muhimmi ne sosai kafin fassara Kur'ani ya zamanto mutum ya iyakance manhajin fassara Kur'aninsa da abin da ya dogara da shi ne daga dokoki tun kafin fara shiga tafsiri. Ayoyi suna da yawan gaske wanda Kur'ani ya bayyana misdaƙi, kamar faɗin Ubangiji innama anta munzir wa likulli qaumin had. Wannan ma masumi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce shine al-munzir, Ali shine hadil umma. Ya riga ya ayyana misdaƙi, babu wani wanda ya sai ƙara wani akai. Sai dai koyi da shi a matsayin mai shiryawa wajibi ne akan kowa, amma hadil umma title ne nasa da Ubangiji ya bashi, manzon Allah ya isar. Hakanan ma ahlul zikiri, sautari azzikir ya zo a cikin Kur'ani. Zikir shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ahlul zikir su ne Ahlul Bait, ahlin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Talaq, zikiran rasulan yatalu. Sai aka ambaci zikir aka yi bayanin shi da rasul wanda yake karanta ayoyin Kur'ani, ayoyin Allah ga muminai, ga duniya baki ɗaya. To sai kuma aka ce fas'alu ahlaz zikri, ku tambayi ahlaz zikri. Idan aka ce ku tambayi ahlaz zikri, ma'ana ku tambayi Ahlul Bait in ba ku sani ba. Shi yasa za mu ga Ahlul Bait suna cewa su ne waɗanda Allah ya ce a tambaye su. Yayin da wasu ka fassara ahlul zikri da Kiristoci suka ce kaico Ubangiji ya barranta ya sanya al'ummar da ta gabata bayan ya ce sun karkace sun bar koyarwa annabawansu, sannan ya sanya su hujja a kanmu, ya sanya su mu koma mu tambaye su in ba mu sani ba. Wannan ba zai yi ba. Hakanan ma bahasin yin hijira a cikin musulunci yana da muhimmanci sosai. Hijira a wancan lokaci hijira ce daga Makka zuwa Madina. Sannan bayan fatahu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wa ya ce la hijrata ba'dal fatahi, babu hijira bayan fatahu.
Wannan hijira ɗin da aka ce la hijirata, shin hijira am baki ɗayan hijira, ko ana nufin hijira kawai daga Maka zuwa Madina, ko wace nau'in hijira ce? Anan ma yana da muhimmanci mai tafsiri ya yi bincike sosai, ya san menene ma'anar hijira, kuma wace hijira ce aka dakatar, duka ce bai ɗaya ko hijira ce sananne aka dakatar, da sauran bahasosi da suke cikin Kur'ani masu faɗin gaske wanda aka yi bayanin misdaƙi. Don haka wajabcin hijira da ayoyin waman ya kharuj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-mautu faqad waqa ajruhu ala Allah da ya zo a cikin Kur'ani mai daraja, wannan wace hijira ce, ko wace hijira ko kuma kowace? Bahasosi masu yawa ne kan misdaƙi wanda yake cike yake da Kur'ani, wanda masu tafsiri ya zama wajibi a kansu su koma su tantance su tare da amfani da ruwayoyi da kuma ayoyin Kur'ani da kuma tarihi. Sai kuma bahasi muhimmi shi ma game da tafsirin Kur'ani, bahasin muhkam da mutashabih. Ma'aunin muhkam da mutashabih yana da muhimmanci sosai a san shi. Shin muhkam da mutashabih da ke tattare da ayoyin Kur'ani, wannan sifa ce ta ma'ana da mafhumi, ma'ana abin da ake fahimta na daga kalmomi da lafuzza, ko abin ya shafi al'amarin misdaƙi ne? Ma'anar misdaƙi, ma'anar wannan abin da ma'anar take siffantuwa kansa. Kawai misali idan muka ce Zaidu, ma'anar Zaid a kwakwalwarmu ma'ana ce ta mafhumi, amma Zaidu ya zama gashi a waje shine misdaƙinsa, ma'ana samuwarsa ta waje. To shin ma'anar muhkam da mutashabih a cikin Kur'ani ya shafi ma'ana ne ko ya shafi samuwar ma'ana a waje, wadda muke cewa misdaƙi? Abin da yake shine sahihi shine ma'ana ta biyu. Ma'ana muhkam da mutashabih ya shafi ma'ana ta waje, ba ma'ana ta tunani, ba ma'ana ta ƙwaƙwalwa ba, ba ma'ana ta fassarar ma'anar kalmomin ba. Domin a marhalar farko dukkanin ayoyin Kur'ani muhkamai ne, dukansu, da an san ma'anoninsu. Amma a misdaƙi ne, a nan ne ake samun mutashabih. Shi yasa za mu ga saboda ma'ana ta biyu ce mai inganci, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa, amman wa'annan da a cikin kwakwalansu akwai zaigun, fa yattabi'una ma tashabaha min. Bin ma tashabaha minhu da suke yi bayan ma'anarsa ta bayyana ne ƙarara, sai su bi ma tashabaha. Sannan kuma Ƙur'ani ya yi bayanin cewa shi tibyanan ne li kulli shay, hudan wa nur, lisanun arabiyyun mubin, duk fassarori na Ƙur'ani. Wannan kuma baya yin daidai da a ce akwai mutashabih a ma'ana, akwai ijmali, akwai ibhami a ma'ana. Babu wannan, babu wata sarƙuƙiya, babu wani rashin fahimta, babu wani ibhami da rashin ganewa a cikin ma'anoni. Mas'ala ɗin tana kan misdaƙi ne, abin da ake nufi a waje da wannan ma'ana. So da haka duk sanda aka ce mutashabih, ma'ana a misdaƙi yake. Ƙa'ida ce wannan, a kiyaye wannan, ɗaya daga cikin ƙa'idodin fassara Kur'ani. Shi yasa da wani zai zo da kalmar Ar-Rahmanu alal arshi stawa, kamar yadda za cikin suratu Taha aya ta 5, ko ila rabbiha nazira, to sai a mai da shi zuwa ga la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. A wannan za mu ga mutashabihat ɗin can da aka mai da su zuwa ga la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, dukkaninsu ba ana magana ba ne kan ma'anonin lafazozin wannan ayoyi, a'a, ana magana ne kan misdaƙi, samuwa ta waje ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shin ana iya idrakinta da his, da gani, koko ba zai yi ba? Wannan shine. Ko ma kazabal fu'adu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, sai aka mai da shi zuwa ga laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
Kuma ayatullahi gairullah, ayoyin Ubangiji ba su ne Allah ba. Ta yi wani mai tambaya ya ce, to me zai sa a ce Ƙur'ani gaba ɗaya ya tafi ba mutashabihat, shikenan dukkanin sai su zamanto muhkamat, ba buƙatar mutashabihat, balantana a samu wasu sun samu rikicewa sun bi mutashabihat? Bayani shine a cikin Kur'ani akwai nau'in al'amura guda biyu na ilimi: abubuwan da suke madda, his, idraki na maruskai na zahiri ba sa riskarsu, da abubuwan da suke su ma ilmomi ne amma ana iya samun maruskai na zahiri su riske su. Abubuwa ne malmusai, abubuwa ne da yake ɗan adam yana iya ganin su, kamar dokokin zamantakewa al'umma da rassa na ibada da makamancin wannan. Amma waɗancan nau'i na farko ilimomi ne masu zurfi. Ba zai yi ba Ubangiji Subhanahu wata'ala game da zatinsa sai zamanto yaren da zai yi game da zatinsa shine ainihin yaren da zai yi game da shuka da dabbobi da mutane. Wannan dole samu bambanci. Sai dai lokacin da zai amfani da yaren Larabci domin bayanin zatinsa, dole ne zai zo da kalmomi na Larabci. To a nan idan wanda yake bai sani ba bai koma zuwa ga wanda ya sani ba, sai a samu ya bi mutashabihat, sai a samu ya bi jahilci. Shi ya sa ma ya zamanto an sanya dokar wajibi ne wanda bai sani ba ya koma wanda ya sani. Dokar ba ta tsaya nan ba, sai da manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya mayar da al'ummarsa zuwa ga Kur'ani da Ahlul Bait a matsayin makoma domin sanin menene abin da yake muhkam da mutashabih na daga masadik na wannan ayoyi na Kur'ani. Saboda haka muhimmi ne mu sani sosai, bayan da za al'umma ta bata matuƙar ta bi wasiyar manzon Allah. Bata yana zuwa ne bayan ta kauce wannan wasiya, ta fita daga haddin da aka ɗora ta, to sai ta faganniya, ta shiga budin-budin, ta shiga dulmewa a cikin kogin jahilci da duhu. Hakanan kamar yadda a bahasin muhukam da mutashabih muka tafi akan cewa mutashabih da muhukam a misdak ne, ba a mafhum ba, ba a ma'anar lafuzza ba ne. A'a, a misdaki ne, samuwar abin da lafuzza suke nuni da shi a waje. Haka ma a basin tawili akwai tanzilin Kur'ani, wanda shi ne waɗannan abubuwa da ake karantawa. Akwai tawilin Kur'ani wanda yake bayani game da al'amura da suke waje, wayanda ake iya idrakinsu ko da hankali ko da maraskai na zahiri. Wayannan haƙa'iq, wayannan samammu masu ɗaukaka, masu daraja da suke a wajen fahimta ta tunani, wanda ake iya gane su da hankali ko da mariskai, su ne tawilin wannan Kur'ani. Wannan tawilin yana iya zamantowa hukunci, yana iya zamantowa ƙissa, yana iya zamantowa wani lamari da ya faru, kuma yana cancanjawa da canjin tawili, mana haƙiƙarsa ta samuwa. Saboda haka Allah ya ce wa'annan da suke akwai karkata a cikin zukatansu sai su bi abin da yake mutashabih, neman fitina da kuma neman tawilinsa. Ma'anar suna neman tawilinsa, tawilin da ba shi ne hakikanin tawilinsa ba. Wannan shi ne, na'am, da sun nemi tawilinsa wanda shi ne hakikanin tawilinsa, da ba su da matsala, da sun cancanci yabo, da bin su ga mutashabih ya zamanto bin gaskiya wanda ba abin zargi ba. Sai dai su sun kasance suna neman wani abu ne daban wanda ya bi son ransu. Alkur'ani ya yi amfani da kalmar tawili a kissoshi daban-daban. Kissa Annabi Musa da Hidir, kissa Annabi Yusuf, duk suna cikin misalai masu girma dangane da tawili. Mu duba mu ga tawilin da Annabi Musa ya samu daga Annabi Hidir, da tawilin fassara da ya bayyana na Annabi Yusuf, Wanda yake shine bayyanar haƙiƙa, bayyanar samuwa na wannan tawili, shine tawilin wannan lamari. Don haka ne Annabi Hidir ya masa bayani kamar yadda Annabi Yusuf shi ma yi wa al'ummarsa bayani dangane da tawilin mafarki, ma'ana samuwarsa ta zahiri, samuwarsa ta waje, sai aka kira ta da tawili. Don haka tawili baya keɓantar mutashabihat. Tawili ya haɗa muhkam da mutashabihi baki ɗaya. Bayyana ta waje ta zahiri na muhkam da mutashabih su ne ake kira tawil. Tawili shi ma ba a mas'alar mafhumi ba ne, ba a mas'alar fahimtar lafuzza ba ne da ma'anonin lafuzza. Wannan yana da muhimmanci sosai a tafsirin Kur'ani. Don haka ne za mu ga dukkan ilimomin da ke cikin Kur'ani misalai ne da aka sanya su ga tawilin da yake wajen Ubangiji. Dukkaninsu gaba ɗaya misalai ne da suke bayanin hakika na aƙida ne, na hukunce-hukuncen siyasa, na hukunce-hukuncen zamantakewa al'umma, na hukunce-hukuncen tattalin arzikinsu, na hukunce-hukuncen ibadarsu. Dukkaninsu haƙa'iq ne wanda Allah yake buga misali da su domin a fahimce su. Wani lokaci mutane ba sa iya fahimtar sama da mariskai da suke riska, wani lokaci kuma wasu masu zurfin ilimi suna riskar sama da haka da faɗin hankali da Allah ya ba su da zurfin tunani. Daga kowanne tawilin sai na iya samunsa daidai gwargwadon ƙarfinsa, daidai gwargwadon fahimtarsa, daidai gwargwadon hankalinsa da iliminsa. Don haka natija muhimmiya mu sani cewa tawili ba magana ba ce dangane da ma'anonin lafazi da za a ce ai wannan tawili ne. A'a, tawili ya shafi al'amari wanda yake waje tabbatacce, halitta ta Ubangiji da ya tattaro dukkan ilimomin Kur'ani da kuma hakikanin abin da suke nuni zuwa gare shi. Ana iya riskarsa ne da mariskai na zahiri ko a sai da hankali a matsayinsa na mariskai na baɗini, ko da duka biyu. Al'amari ne yake wajen Ubangiji tabbatacce, sananne, ayyananne. Sannan akwai wani bahasi muhimmi shi ma na cewa Kur'ani yana da zahiri da baɗini. Kowace aya, kowane harafi a cikin Kur'ani yana da zahiri da baɗini. Haka ne. Menene wannan zahiri da baɗini? Misalsali suna da yawan gaske, amma ɗauki misalin Kur'ani kansa. Kur'ani zahirinsa na farko shine wannan wanda yake rubutacce a cikin bangwaye guda biyu, littafi mai daraja daga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Amma yana da baɗini. Baɗininsa yana suran nafs, kuma yadda mutum jikinsa yake da nafs, haka kowane Kur'ani yana da nafs, kowane harafi yana da nafs. Sannan kowace nafs tana da sura wacce take kula da ita, mai juya ta, falmudabbirati amra, wanda yake almalakul lazi wakila bikum, da sauran ibarori daban-daban da suka zo a cikin Kur'ani da ruwayoyi, wanda shine mataki na uku, shine baɗini na biyu. Ita kuma wannan nafs ɗin Kur'ani zahirinta ne, wato dukkan zahiri yana da baɗini. Shi kuma wannan baɗinin in an kwatanta shi da baɗinin bayansa, shi kuma zahirinsa ne. Saboda haka wannan duniya ta mala'iku tana da Kur'ani wanda yake shine mala'ika. To shi kuma bayansa akwai wani haske mai girma wanda yake da martaba sama da shi, wanda yake ruhinsa baki ɗaya, wanda shine ainihin baɗinin baɗinin baɗini na wannan Kur'ani. So da haka Kur'ani ba zai yi ba wancan baɗinin baɗini ɗin mutum ya idrakinsa sai ya kasance wanda Allah ya ina ya tsarkake shi. La yamassahu illa al-mutahharun. A nan ne martaba da daraja na wasu bayan Allah zai bayyana gare mu a fili, cewa daidai gwargwadon daraja ta mutum, daidai gwargwadon ɗaukakarsa a wajen Ubangiji, daidai gwargwadon ilimi da tsarki ya bashi, daidai gwargwadon idrakin wa'annan baɗinoni na kalmomin Kur'ani da lafuzzansa da ma'anoninsa wanda muka ba da misali da su. Ba za mu kammala wannan muƙaddima ba Kafin mu shiga tafsirin Suratul Hamd, sai mun kammala da cewa masu tafsirin Kur'ani su fahimci cewa dukkan waɗannan ayoyi suna ƙunshe da kalmomi ne masu ƙima da daraja, kuma kowace kalma daga cikin kalmomin nan tana ƙunshe da wani ma'auni da wata ma'ana mai zurfi. So da haka sanin waɗannan kalmomi da zurfinsu yana da muhimmanci sosai. Zai iya yi wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, kama in anzalnahu. Alma'u nan, wannan ruwa da muka saukar da shi, shin me ma'anar ruwa? Me ma'anar mun saukar da shi? Kowanne yana da ma'anoni masu zurfi, kamar yadda muka ce yana da haƙa'iq daban-daban, yana da masadik daban-daban, yana da tawil da yake abin da ke bayan hakikaninsa da tabbatarsa, yana da kuma zahiri da baɗini. Misali, ruwa a duniyar Lahut, ruwa a duniyar Jabarut, ruwa a duniyar Malakut, dukkanin shi ya saba da ma'anar ruwa a duniyar madda. So da haka wani ruwa ne wannan? Misalai da Allah yake bugawa da marhaloli daban-daban a duniyoyi daban-daban. So da haka kenan sanin wa'annan zurfafan ma'anoni muhimmi ne sosai, kuma yana taimakawa wajen sanin zurfafan ma'anonin tafsirin Kur'ani. Kuma yana sanyawa idan muka duba maganganu da ruwayoyi masu daraja da suka zo daga manzon Allah da alayensa, za mu iya fahimta abubuwa masu zurfi da yawa na Kur'ani wanda ba za mu iya taɓa samun su a wajen waninsu ba. Da waɗannan takaitattun bayanai ne za mu iya dakatawa na gabatarwa game da shimfiɗa kan tafsirin Kur'ani da yake zo muku daga cibiyar mu wannan ta Haidar Center for Islamic Propagation. Za mu ci gaba da tafsirin Kur'ani, muna masu farawa da Suratul Hamd a zama na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu.